Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Mai haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid. Wannan shine darasi na 14 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, lokaci da ya gabata an kawo cewa idan mutum yana shirka ko kuma idan ya yi shirka ya haɗa Allah maɗaukin sarki da wasu abubuwa, ba makawa sai an samu ɗayan abu uku. Na farko, ko dai ya zamto kowane ubangiji zai tafi da halittarsa da mulkinsa. Na biyu, ko kuma ya zamto wani sashe daga cikin wannan allolin da ake bauta wasu sun yi rinjaye akan wasu. Na uku, ko da ya kasance suna ƙarƙashin ƙarfi da mulki na wani ubangiji guda ɗaya, yana sarrafawa a tare da su ko a cikinsu abin da ya so, sannan kuma yana zamtuwa shine ubangiji wanda kuma su bayansa ne, suna ƙarƙashin mulkinsa da ƙarfinsa da ikonsa. To wannan shine ubangiji Allah subhanahu wataala. Sai ya ce wanti zamu amral alami kullihi wa ikami amrihi min adalli dalilin ala anna mudabbirahu ilahun wahidun wa malikun wahidun wa rabbun wahidun la ilaha lil khaliqi ghayru wala rabba lahum siwa. Yake cewa yanda aka tsara al'amarin duniya baki ɗaya da yanda duniya take tafiya da halittu gaba ɗaya, wannan ya ishe ka mafi girman dalili akan cewa wanda yake tsatsara al'amuran duniya ubangiji ne guda ɗaya, kuma sarki ne wanda yake guda ɗaya, ubangiji guda ɗaya, babu la ilaha lil khalqi gairi, babu wani mahalicci ga halittu saɓanin shi Allah subhanahu wataala, babu ubangiji saɓanin shi. To wannan magana da yake cewa halittar duniya iyakanta, yanda aka tsara ta, yanda ake tafiyar da ita da halittu da komai, a samu rana da wata da ruwa da sauransu, iya wannan ya ishe ka kasancewa ubangiji ne guda ɗaya, shi yake tsatsara wannan al'amura, yake tafiyar da su yanda ya so. Wal ayatu fi hadzal bab, wal ayatu fi hadzal babil azim aktsaru min an tusa kama aslafna wa fi hadha kifaya. Malai yake cewa aya a cikin wannan babi mai girma suna da yawan da ba za su lissafu ba, kamar yadda ya riga ya gabata mun faɗi wannan kamar yadda malam ya faɗa. Yace amma a cikin waɗannan ayoyi da aka baka sun isa misali da za su haska maka sauran ayoyin da za ka je ka bincika. Wa kazalika al-adillatu naqliyya min hadisin nabi sallallahu alaihi wasallam aidan kasiratu nazkuru minha hadithaini sharifaini. Yace haka ma dalilai da aka ciro daga annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, yace su ma suna da yawa, amma za mu ambaci hadisai guda biyu masu girma daga ciki domin a baka misali, a haska maka hanya akan wannan al'amari da ake magana. Hadisai guda biyu za a baka sun ishe ka ka fahimci saƙon da ake so a baka a wannan waje. Al-hadith al-awwal, na farko, an Shaddad bin Aus Radiyallahu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, sayyidul istighfari, ma'ana sayyidul istighfari an taqula, shugaban istighfari gaba ɗaya shine ka ce wannan. Aka ce idan mutum ya karanta shi da safi, insha Allah idan ya mutu a wannan daga safiya zuwa rana zai shiga aljanna. Idan ya karanta shi da yamma zuwa dare, inda ya mutu a wannan tsakani har zuwa safiya, tsakanin dare daga bayan la'asar har zuwa dare, to shi ma zai shiga aljanna insha Allah. To sayyidul istighfar shine an taqula, kace Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, ya Ubangiji babu ma'ana ya Allahumma anta rabbi, ya Ubangiji kai ne Ubangiji na, la ilaha illa anta, babu wani Ubangiji sai kai ya Allah, kalaqatani, kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni bawanka ne, wa ana ala ahadika, kuma ni ina kan alƙawarinka cewa za a bauta Allah maɗaukin sarki, wa iza akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim zuriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. To ina nan akan alƙawarinka wa wa'adika, shi ma da alƙawarinka, mastata'tu, gwargwadon iko na. A'udhu bika, ina neman tsari da kai, min sharri ma sana'atu, daga sharrin abin da na aikata. Abu'u laka bi ni'matika alayya, ina itirafi da ni'imata a gare ka. Aka ce itirafi shine ina sanar da wannan ni'imar da kai a gare ni, ina jinta, bana kafirce mata. Sannan wa abu'u laka bi zambi, sannan ina itirafi da zunubi na a gare ka, na san ni mai laifi ne, ina faɗar laifuka na, ina jin cewa na saba maka. Fa ghafirli, ka gafarta mun, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, domin babu wanda yake gafarta zunubai sai kai ya Allah. Zuwa ƙarshen hadisin, kamar yadda ya zo a cikin Sharhul Aqidatu Tahawiyya. To wannan hadisi shine hadisi na farko, adillatun naqaliya fil hadis kenan, a cikin hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai yake nuna maka Ubangiji shine Allah, Allah shine Ubangiji. Saboda idan ka duba cikin addu'o'in, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu. Kaga Allahumma anta rabbi, ya Ubangiji kai ne Ubangiji, la ilaha illa anta, babu Ubangiji, babu abun bauta sai kai. Kana itirafi, kana tabbatar da cewa Allah shine Ubangijinka, ba wani wanda ake bautawa sabanin shi. Ko da ana bautawa su to akan ƙarya ake bauta musu, ba akan daidai ba. Yace kai ka halicce ni, ni kuma bawanka ne, kuma ina kan alƙawarinka gwargwadon iko. Sannan sai kake neman tsari daga sharrin abin da ka aikata da kuma nuna ni'imomin da Allah ya maka, da kuma nuna cewa kai mai sabo ne, ya gafarta ma zanubanka, domin ba mai gafarta zanubai sai shi. Al-asani, hadisi na biyu, an Abi Huraira radiyallahu anhu an Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, haƙiƙa sayyidina Abubakar Siddiq Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, murni bi shay'in aquluhu idza asbahatu wa idza amsaitu, ka umarce ni da wani abu wanda zan faɗe shi idan na kai safiya da lokacin da na kai yammaci. Aka sayyidina Abubakar ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala sai ya ce, qul Allahumma alimal ghaibi wash shahadati fatir samawati wal ardi rabb kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi. Kana cewa Allahumma, ya Ubangiji, alimal gaibi, masanin gaibi, boyayyen al'amari, wa shahadati, da abin da yake na fili, fatirar samawati wal ard, makagin mahalicin sammai da ƙasa, rabba kulli shay'in wa malikahu, ubangijin komai sannan kuma mamallakinsa, shine ubangijin dukkan abin da yake na duniya, kuma shi ya mallaki wannan abubuwa din gaba ɗaya.
Ashhadu an la ilaha illa anta, ina shaidawa babu abun bauta, babu ubangiji sai kai, kai kadai. A'udhu bika min sharri nafsi, ina neman tsari da kai daga sharrin kaina, wa min sharri shaytani wa shirki, da kuma sharrin shaytani da shirkarsa. To kaga wannan kai itirafi nan ma cewa alimal gaibi, Allahumma alimal gaibi wa shahada fadiras samawati wal ardi, sai kace rabba kulli shay, ubangijin komai, wa malikau. Sannan sai kace ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirki. Nan ma wannan hadisin addu'ar da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da bauta za a yi ta ne ga Allah subhanahu wataala shi kadai, inda ka ce shine ubangijin komai kuma mamallakin komai din. To wannan sune al-adillatul naqliya min al-Qur'an wa sunna wanda aka baka misali, dalilai da aka ciro daga cikin littafin Allah al-Qur'ani da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma an baka misali guda biyu wannan haska maka. Sai ya ce al-adillatul aqliya. To idan an baka hadisi wannan dalilai wanda aka ciro ba tunaninka ba ne, Allah ne ya faɗa ko Annabi ne ya faɗa. To sai kuma dalilai na hankali, a hankalci, ba sai an baka aya ko hadisi ba, a hankalinka ya kamata kai tunani, kamar yadda zamu karanta misalai wanda dalilin irin wannan zurfafa bincike din da kuma abubuwan da suke na duniya mutum ya je ya bincike ya bincika, to wannan sai ya sa wasu masu imani dalilin wannan. Wa amma al-adillatul aqliyya ala tauhid rububiyya fa hiya aidan ajallu min an ma'ana tustaqsa. Yace dalilai wanda suke na hankali akan tauhidin rububiyya, tauhidi na halitta na Allah madaukakin sarki, yace su ma dai suna da girma daga a ce wai an iya lissafe su. Wa min ajmal hadhihi al-adilla, yace yana daga cikin mafi kyawun waɗannan dalilai mastashhada bihi al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, abinda Imam Ahmad ibn Hanbal ya shaida da shi, Allah ya masa rahama, hina masu ila an zalika, lokacin da aka tambaye shi akan haka. Faqala, da aka tambaye shi akan tauhidin rububiyya, faqala sai yace ha huna hisnun hasin amlas laysa lahu babun wala manfazun zahiruhu kalfiddati albayda wa batinuhu kazahabil ibriz, fa bainama huwa kadhalika idan sada'a jidaruhu fa kharaja minhu haywanun saminun basir zu shakalin hasani wa sautin malihin. Kaga wata hikima dai ba yake cewa to anan akwai wani shinge, shingen da yake mai ƙarfi mai ƙwari wanda yake subul-subul, ba shi da ƙofa, ba shi da wata ɓula, zahirinsa kaman gold, kaman wannan azurfa dinare yake, wanda yake fari, azurfa wacce take fara. Cikinsa kuma shine kamar wannan dinare ɗin wanda yake mai walƙawa mai haske. To sai ya ce a lokacin da ake a wannan yanayi, wannan abin da aka faɗa subul-subul zagaye, cikinsa haske, wajen haske. To sai aka ce sai katangarsa sai ta faɗi ta rushe, sai aka ga wani abu, wata dabba ta fito daga cikinsa wacce take mai maiƙo, wacce take ma'ana mai ji mai gani, dabba ce wacce take tana ji tana gani. Zu shakalin hasanin, tana da yanayin halitta mai kyau, wa sautin malihin, da kuma sauti wanda yake mai ƙayatarwa. To sai ya ce ya'ani bizalikal baydatu, ma'ana ya'ani bizalikal baydatu shine idza kharaja minha addik, ana nufin wannan hasken da ake nufi shine kwai idan zakara ya fito daga ciki. To kaga sai baka misali cewa kwan da kaza ta yi wanda a cikinsa kaga babu ƙofa kwata-kwata, ana nan ana nan, yau da kullun yau da kullun sai a ga ya tsage, sai ya fashe, sai dabba ta fito mai ji mai gani, Ga halitta mai kyau a tare da ita, ga sauti, sai zakara ya fito. To wannan bai ishe ka dalili ba da zaka tabbatar da cewa Allah Ubangiji ne? Ko iya wannan a hankalce, ba a baka aya ko hadisi ba? To wannan shine maganar da Imam Ahmad ya kafa hujja da ita akan halitta Allah, rububiyya ta Allah. Wa an Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Imam Shafi'i daga gare shi Allah masa rahama, wancan na Imam Ahmad, wannan na Imam Shafi'i, annahu su'ila an wujudil khaliqi, an tambaye shi akan samuwar mahalicci azza wa jalla, Allah kenan. Faqala, sai ya ce haza waraqut taw ta'amuhu wahidun ta'kuluhu ad-dud yakhruju minhu al-harir wa ta'kuluhu an-nahlu fa yakhruju minhu al-asal wa ta'kuluhu ash-sha'u wal baqar wal an'am fatulqihi ba'aran wa warathan wa ta'kuluhu az-zaba'u fa yakhruju minhu al-misk wa huwa shay'un wahid. Sai baka misali ya ce to kamar misali wani ganyen bishiya ne, gashi dai ɗanɗanansa guda ɗaya ne, komai yanda yake ɗanɗanansa guda ɗaya ne ganyen wannan bishiya ɗin. Tsutsa za ta ci wannan ganyen bishiya ɗin sai ta fitar da abin da yake alhariri. Sannan ƙudan zuma shi ma zai ci irin wannan bishiyar ko wannan ganyen sai ya fitar da wannan zuma ɗin da ake sha. Sannan akuya, awaki da shanu da dukkanin dabbobi za su ci wannan ganyen sai su fitar da kashi da fitsarinsu da kashinsu. Sannan a samu barewa ita ma ta ci wannan ganyen sai ta fitar da almiski. Kuma al'amari ne guda ɗaya duk wanda suka ci, ganye ne guda ɗaya duk suka ci, to amma abin da suka fitar ya sassaɓa. Wancan ya fitar da alhariri, wancan ya fitar da zuma, wancan ya fitar da kashi da sauransu, wanda ya fitar da almiski. To kaga wanda sai yake nuna maka a hankalce Allah subhanahu wataala shine mahalicci, yanda ya bambanta abubuwan yanayin da waɗancan halittu suke fitowa kuma abin da suka ci guda ɗaya ne. Wannan shi ma na daga cikin dalilai na hankali da Imam Shafi'i ya bayar. Qultu subhanallah fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Mala ya ce nace tsarki ya tabbata ga Allah, domin idanuwa ba su suke makancewa ba, sai dai zukata su suke makancewa waɗanda suke cikin kirazan mutane. Zaka ga mutum gashi yana ji yana gani, komai zai gani, to amma zuciyarsa ta makance, ba zai taɓa fahimtar wannan gaskiya ɗin ba. To wannan ita ce makanta wacce take ta haƙiƙa, ka makance daga ganin abin da yake na gaskiya da abin da yake na daidai. Yace to wannan makanta da ake magana ba wai ido a ce idan an ce wani ya makance, ba wai ana nufin sai lallai idansa ya makance. Wanda ya makance daga fahimtar gaskiya da ganin gaskiya, to wannan shi ma sunansa makaho wanda ya makance, kamar yadda ya zo a cikin suratul kahfi da yake cewa qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, suratu Taha. Qala kazalika atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Kaga a cikin wannan sura, surat Taha, sai Allah zai tashi mutum ɗaya daga cikin kafirai, rabbi lima hashartani a'ma, ya Allah me yasa ka tashi ni a matsayin makaho, na tashi a makance, wa qad kuntu basira, ai fi duniya kenan, na kasance mai gani ne a rayuwar duniya, a da ni ban makance ne, rayuwa ta komai da komai. Qala kazalika atatuka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa. Yace ai kamar haka ne ayoyinmu suka zo maka, ka manta da su, kai buris da su, ka ɗauke kai daga gare su, kake aiki da su, wa kazalika al-yawma tunsa. Dan haka kai ma a yau za a share ka, za a manta da kai a cikin wuta. To kaga wannan sai aka nuna makanta ta zuciya, shi wancan kenan. Gashi na gani komai da komai a rayuwarsa, to amma ya makance daga kallon ko ganin abin da yake na daidai da gaskiya. To shi yasa malai magana a nan cewa Zaka ga abin a zahiri ga wanda Allah ya sauwaƙewa. Wa inna wala yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala. Wa an Abi Hunayfa rahimahullah ya ce abgada anna ba'da zanadiqa sa'aluhu an wujudil bari ta'ala faqala lahu. Daga Abi Hanifata ya ce ɗaya daga cikin zindiƙai sun tambaye shi akan samuwar Allah subhanahu wata'ala, sai ya ce da su da'auni fa inni mufakkirun fi amrin qad ukhbirtu minhu ko qad ukhbirtu anhu. Zakaru li anna safinatan fil bahri muwakkira fiha anwa'un min al matajir wa laysa biha ahadun yahrisuha wa la yasuquha wa hiya ma'a zalika tazhabu wa taji'u wa tasiru bi nafsiha wa takhruqu al-amwaj al-'idham hatta tatakhallasu minha wa tasiru haythu sha'at bi nafsiha min ghairi an yasuqaha ahad. Faqalu hadha shay'un la yaquluhu akilun. To da aka tambaye shi Abi Hanifa, wasu daga cikin zindiƙai suka tambaye shi akan samuwar Allah subhanahu wataala, sai ce ku ƙyale ni, ina yin tunani ne a cikin wani al'amari da aka bani labari, ina ta tunani. Abinda aka gaya mun shine suka ce wai sun ce mun wani jirgin ruwa ne a cikin ruwa wanda yake makare da kayayyaki, an cika shi komai da komai, ga nauyi a cikinsa, akwai nau'o'i na dukkanin abubuwan da yake na kasuwanci, anwa'un minal mutajir, dukkan nau'o'in abubuwan da yake ake kasuwanci da su an zuba a cikin wannan jirgi, amma kuma a cikinsa ba kowa wanda yake lura da kayayyakin ko yake tuka wannan jirgin yake tafiyar da shi. Kuma wannan jirgin duk da hakan jirgin ruwan yana tafiya ya je ya dawo, ya je ya dawo da kansa. Haka zai kutsa cikin kumfa ta kogi, dukkan wata kumfa kogi masu girma ɗin nan zai kutsa ciki har ya zamto ya fita lafiya jirgin, ya je inda ya so da kansa ba tare da an samu mai tuƙa shi ba daga cikin halittu. Sai suka ce haza shay'u la yaqulu wa aqilun, ai wannan abu ne wanda mai hankali ba zai faɗi shi ba. To me ake so a ce? Faqala sai ya ce wai hakun hazihi al-mawjudat bima fiha min al-alami al-ulwi was-sufli wa mashtamalat alayhi min al-ashiya'i al-muhkima ko muhkama laysa laha sani'un. To sai ya ce kai can ku, waɗannan abubuwa da suke samammu aka samar da su a cikin duniya gaba ɗaya, duniya wacce take ta sama da duniya wacce take ta ƙasa, da abin da suka ƙunsa na daga abubuwa min al-ashiya'il muhkima, abubuwan da suke na hikima da sauransu. To sai ya ce shin ba wanda ya ƙage su, ba wanda ya yi su? Fa buhital qawmu wa raja'u ila al-haqqi wa aslamu ala yadihi. To a wannan lokaci sai wannan mutane duk suka rikice, suka ruɗe, sai suka dawo zuwa gaskiya, suka musulunta a hannunsa. Dalilin wannan hujja da ya ba su ta hankali, ya ce to wancan misalin da aka ba ku jirgin ruwa yana tafiya ya komai waye, to wannan halittun da suke samammu a duniya, halittun samai na sama kenan gaba ɗaya da halittun ƙasa, to shin su ba wanda ya yi su ne, su suka yi kansu? To sai tunani kuma ya zo musu, sai suka rikice, amsar da za su bashi suka rikice, sai suka dawo zuwa ga gaskiya, suka musulunta a hannayensa. Akwai inda ba a buƙatar ka ba da aya ko hadisi, kai amfani da hankalinka, domin wani ka bashi aya da hadisin ba zai fahimta ba. To sai kai amfani da ƙwaƙwalwa da hankali ka tattauna da shi kamar yadda aka yi ana.
A cikin suratul Baqara an ba da misali aukan lazimar ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Qala kam labist? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. To a can abin da ake so mahallin shahid, inda aka yi magana akan Namarut da Allah maɗaukin sarki yake cewa suke magana cewa ina mana a shamsu rana ake magana akan cewa ta'ati tana zuwa ta zo ta faɗi ta zo ta faɗi. To sai aka ce kai ma ka zo da rana, fa'ati biha min al-mashriqi, ka zo da wannan ranar ta mafaɗarta, fa'ati biha min al-magharibi, shine inda rana take faɗuwa. To tunda Allah yana zuwa da ita ta ɓangaren abin da ya shafi yamma, wannan gabas kenan inda take bullowa, to kai kuma mu ka canja mana, tunda Allah ya zo da ita ta gabas kai ka zo da ita ta yamma. Sannan halittu shi ma Allah yana yuhyi wa yumit, qala ana uhyi wa umit. Aka ce Allah yana mana yana rayuwa yana kashewa, sai ya ce a zo min da mutum guda ɗaya. To da aka zo masa da mutane guda biyu sai ya kashe wannan sai ya bar wannan, ya ce ni ma na raya na kashe. To sai aka ci to an ga wannan. To amma rana kuma Allah yana zuwa da ita ta gabas, kai kuma ka zo da ita ta yamma, fa buhital ladhi kafar. To a wannan lokaci wanda ya kafirta sai ya rikice ya rude ya rasa amsar da zai bayar. To a nan ma shi yasa sai ya ce fa buhital, ma'ana fa buhital qaum wa raja'u ila alhaqi wa aslamu ala yadayhi. Sai waɗannan mutane suka rikice dalilin misalin da ya ba su, suka dawo zuwa ga gaskiya, suka musulunta a hannayensa. Wa hukiya Ar-Razi anil Imam Malik, Ar-Razi ya kawo daga Imam Malik annar Rashida sa'alahu an zalik, Rashid ya tambaye shi akan haka, fastadalla lahu bi ikhtilafi lughat wal aswat wan nagamat. To shi kuma Razi ya kawo daga Imam Malik, ba Rashid ya tambaye shi akan kamar yadda ya zo a cikin Ma'arijul Qabul kenan, ya tambaye shi akan halitta Allah maɗaukin sarki, menene hujja a hankalci da za ta nuna halittar Allah maɗaukin sarki. Sai ya kafa hujja akan haka da sabanin harasa language, yarurruka da sautuka da dukkanin furucin da mutane suke. Shi iya wannan kansa ya ishe ka aya da Allah maɗaukin sarki yake gaya, yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yake cewa ya halice ku a cikin harasa, waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. An sanya ku shu'ub shu'ub, yanki yanki, garuruwa garuruwa, wa qaba'ila mahalli shahid, da kuma ƙabilu, lita'arafu, don ku san juna, ku yi mu'amala da juna da sauransu. Amma inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi karamci a cikin kuwa shine wanda ya fi ku takawa da tsoron Allah. To sai ya ce ya ishe ka hujja ka yadda da Allah Ubangiji ne guda ɗaya, yanda harshen mutane yarurruka yarurruka yarurruka, kowace ƙasa, kowane gari, kowane mutane da irin yaren da suke ji, sannan kuma da sautukan abubuwa ma. Akuya ga sautin da take, tinkiya ga sautin da take, saniya ga sautin da take, tsuntsu ga sautin da yake. Iya wannan ya ishe ka ka tabbatar da cewa Ubangiji guda ɗaya ne. Kuma shi Allah subhanahu wataala duk ya san waɗancan abubuwa, yana da ilimin su, kuma ya san abin da suke faɗa. Dukkan wani yare na duniya Allah yana ji, domin shi ya halicci yaran. Dukkan wani sauti Allah yana ji, domin shi ya halicci wannan sautin. Saɓanin kai, dabbobi baka jin abin da suke faɗa. Dutse haka ce yana tasbih ga Allah, dukkan wata halitta. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu a cikin duniya ko sama ko ƙasa Face yana tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Kowanne abu ne, ko mai rai ko mara rai, sai dai la tafqahuna tasbihahu, su mutane ba sa fahimtar tasbihin da yake yi, ba za su gane ba. To shi yasa magabata sukan ƙyale wasu abubuwa, ba sa son su sare wasu, ko bishiyu ma wasu wajajen ba sa so su sare, saboda kar su hana su tasbihi ga Allah subhanahu wataala, in dai ba buƙatar hakan ta taso ba. Dukkan wani abu a kawo da shi, a lalata shi, in dai ba da fa'ida ba, sai su ce a bashi, saboda shi ma yana tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Wa sadaqa man qala salil wahata al-khadra'a wal ma'a jariya wa hadhihi as-sahari wal jibala rawasiya salil rauda muzdanan salil zahra wan nada wal layla wal isbaha wad daira shadiya sal hadhihi al ansama wal arda was sama sal kulla shay'in tasma'u at-tauhid lillahi sariya. Walau janna hadha al-layl wamtadda sarmadan faman ghayru rabbi yarji'u as-subha thaniya. Mawaƙi yayi gaskiya da yake cewa a cikin baitin, ma'anan nasu baitin nasa shine ya ce ka tambayi da abin da yake wannan abun da suke faruwa sama kenan, da ruwa wanda yake gudana, da inda yake sahara ne, da duwatsu wanda suke dogaye wanda suke kafaffu. Ka tambayi dukkanin abin da yake dare da asuba da tsuntsu, ka tambayi ƙasa da sama. Yace ka tambayi dukkan komai da yake cikin halittu. A cikin bayanin nasu sai yake cewa zaka ji tasma'u tauhid lillahi sariya, suna tabbatar da tauhidi gaba ɗaya na gudana ne dukkan waɗannan halittu da aka faɗa, sama ne, duwatsu ne, bishiyu ne, dare ne, rana ce, yini ne, tsuntsu ne, dukkaninsu za ka ji tauhidi yana gudana a wannan ɓangare. Walau janna hadha al-layl wamtadda sarmadan faman ghayru rabbi yarji'u subha thaniya. Yace to da a ce wannan daren da kake gani za a ce janna yayi duhu ko yaushe, wamtadda sarmadan ya ci gaba har abada, a ce dare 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 ake, ba safiya ba yini ba rana. Sai ya ce faman ghayru rabbi yarji'u subha thaniya. Wane ne saɓanin Ubangiji na wanda zai dawo da asuba ta zamto abu na biyu, ya kawo asuba a ce abu ne na biyu ake kawo shi bayan dare? Bayan Allah wa zai wannan? Babu. Iya wannan qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi yatikum bidhiya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi yatikum bilailin taskununa fi. Aka ce ka ce da su, ya kuke gani idan Allah maɗaukin sarki ya sanya dare a ce sarmadan har abada, dare ake dare ake dare ake, ka gaya min wane ne wani ubangiji saɓanin Allah da zai zo da yini wanda za ku samu sukuni a ciki, ku je ku nemi abinci, ku je ku a yi aiki, a nemi abin da za a ci? Idan ba Allah ba wa zai wani? Sannan ka gaya min cewa idan Allah maɗaukin sarki ya sanya duniya ta zamto yini ake kawai, rana ake, babu dare, ka gaya min saɓanin Allah maɗaukin sarki wanda zai zo da dare wanda za ku kwanta a ciki ku huta bayan kun yi kwaramniya da rana da safe, an yi ayyuka an gaji, to ana buƙatar hutu da daddare. Waye zai zo muku da wannan daren da za ku huta a cikinsa? Shi yasa wannan mawaƙi ya hikima a ciki, ya ce to da a ce daren zai ci gaba har abada, to saɓanin ubangiji na wa zai dawo da asuba? A ce wannan ita ce abu na biyu da za a dinga yi bayan dare? Babu. To kaga wannan A hankalce, ko ba a baka aya ba, ko ba a baka hadisi ba, ya ishe ka aya waɗannan halittu. Ka je ka zurfafa tunaninka da bincikenka, gashi nan a zahiri, ko mara ilimi ya sani. Sama da ƙasa da za a ce yanzu an yi safiya, gashi muna safiya yanzu, za gari zai waye a samu rana, daga rana sai yamma, a zo sai dare, washe gari a sake yi, ba gajiyawa. Ba za a ce yau an samu matsala ba ko tangarɗa, ba a samu dare ba, ba a samu yini ba, kullum ana yi. To wannan ya ishe ka ka tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wataala. Sannan sama da kake gani, waje an da sama a sakafa mahfuza, aka sanya sama ta zama rufi ne kiyaye. Wata aya aka ce bi gaira amadin tarawna, babu ginshiki filas da suka riƙe sama, a tsaye take kawai da ikon Allah, ba abin da ya riƙe ta sai ikon Allah. Ba a taɓa cewa wani waje ya yanko ya faɗo ba. Ƙasa ita ma gashi an shimfiɗa, aka shimfiɗa maka ƙasa. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahidu. Allah ya ce ƙasa muka shimfiɗa ta, madalla da masu wannan shimfiɗa ɗin, shine Allah subhanahu wataala. Kake tafiya a kanta, kake neman duk abin da kake nema a cikin wannan duniya a bayan ƙasa kenan. Duk wannan halittun Allah ne. Ya ishe ka hujjoji da aya da kuma kai alamu da izina da zaka tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wataala. Yace wala alla min ajmali ma zukira fi hadha al-babil azim ma qalahu Qissu bin Sa'ida al-Iyadi. Yace ta iya yiwuwa mafi kyawun abin da aka ambata a cikin wannan babi mai girma shine abin da Qissu bin Sa'ida ya faɗa. Yace wa kana minan nasi allazina ya'buduna Allah ala dini Ibrahim alaihi salam qabla ba'satil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah Qissu bin Sa'ida ya kasance daga cikin mutane wanda suke bautawa Allah akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam kafin a turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya faɗi wasu maganganu masu kyau. Ya ƙulu rahimahullahu ta'ala, ya ce ayyuhan nasu ijtama'u fasma'u wa idza sami'tum, sai ya ce fa'u. Ya ku mutane, ku taru, ku taho, ku taru, ku saurara abin da zan gaya muku. Idan kun ji, fa'u, ku kiyaye abin da kuka jin. Wa iza wa'aytum fantafa'u wa qulu. Sai ce wa iza wa'aytum fantafa'u wa qulu. Idan kuka kiyaye abin da na gaya muku, kuka ji, kuka kiyaye, to ku amfana, ku yi amfani da shi. Wa qulu, sannan kuma ku faɗa wasu yi aiki da shi. Wa iza qultum bana fasdaqu, idan za ku yi zance ko za ku faɗi wata kalma, ku yi gaskiya. Man asha mata, ya ce dukkan wanda ya rayu zai mutu. Wannan ba aya bace? Dukkan wanda ya rayu fa zai mutu. Wa man mata fata, duk wanda ya mutu an ya ƙare, an rasa shi, shikenan babu shi. Kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kullu ma huwa atin atin, ya ce dukkan wani abu mai zuwa mai zuwa ne, zai zo. Duk abin da aka ce zai zo, to zai zo din. Yace madarin wani batun, ruwan sama da tsirrai, wa ahaya'un, da abubuwan da suke rayayyu, wa amwatun, da matattu, lailun dajin, da dare wanda yake mai duhu, wasu ma'u zata abraj, da sama wacce take ma'abociya taurari, wa nujumun tazharu, da taurari da suke yin haske, wa biharun tazkhar, ma'ana tazkhar, wa biharun tazkharu, da kuma a wannan ƙoramu, kogi koguna da suke yin ado, suke motsawa, wa dau'un wa zalamun, Da haske da duhu, wa lailun da dare, wa ayyamun da kwanaki, wa barrun wana wa birrun kai, wa birrun da wanda yake nagartacci, wa asamun da wanda yake mai sabo. Inna fis sama'i khabaran wa inna fil ardi ibran. Yace haƙiƙa a cikin sama akwai labari wanda zaka gane ake so a baka da yake nuna halittun Allah. Sannan kuma a cikin ƙasa akwai ibar, izina. Yuharu fihinna albasaru, ya ce ido yana lura da abin da yake cikin su. Mahadun mawdu' wa saqafun marfu' wa nujumun taghur wa biharun la tafur. Yace saboda haka a ciki akwai abin da yake gini wanda yake an ɗaga shi, da tauraron da ba sa gushewa koyaushe suna nan, da koguna kogi-kogi wanda su ma ba sa ƙarewa. Allah ya ba da wannan, ba a taɓa cewa yau ruwan duniya ya ƙare ba, a rasa ruwa ana nema, ko a ce a gini shikenan, ginin da yake ya ƙare yau ya faɗi ya rushe, ko taurarin da suke sama a ce an rasa su gaba ɗaya duk sun gushe babu. Ya ce to wannan abubuwa da aka gaya maka ya ishe ka su nuna maka akwai Allah mahalicci, kuma shine mahalicci guda ɗaya. Domin mai mutuwa iyakanta da ya kawo ce man asha mata, dukkan wanda ya rayu daren daɗewa sai ya mutu. Nawa aka yi a gabanka wasu mutu da yawa, iyaye, ƴan uwa, ƴaƴa, maƙota, mutuwa ake kullum, ba su taɓa dawowa ba. Kuma wannan mutuwa gaskiya ce, ana mutuwa ɗin. To wannan kansa duk matsayin mutum kuma fa in ka duba a tarihi nawa ne sarakuna ba su mutu, malamai, annabawa ma kansu wanda suka fi kowa daraja. Aka ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna afa in mata. Aka ce ya manzo Allah sallallahu idan ya mutu, afa in mita fahumul khalidun, idan ka mutu ka bar duniya su za su dawwama ne? Su ma suna nan za su mutu. To wannan ya ishe ka aya iya mutuwa. Idan ka kashe wani yanzu shi ya mutu tasa ta ƙare, to kai zaka dawwama ne? Kai ma ana nan zaka mutu, zaka je ka haɗu da shi, ka tarar da shi a can, ka girbi sakamakonka. To sai ya ce a iya wannan dukkan wanda fa ya rayu sai ya mutu, wanda ya mutu kuma tasa ta ƙare. Dukkan wani abu da yake aka ce zai zo mai zuwa ne, duk abin da aka ce zai zo kamar alƙiyama yana nan yau da kullun, yau da kullun, yau da kullun sai ya zo. Sannan kuma aka ce to ita ma mutuwar an ce za ta zo ko? To an ce za ta zo, za ta zo. Kana yaro, kana girma, kana girma, tsufa zai zo yau da kullun. Kullun tafiya abin yake, kullun tafiya abin yake, duk abin da aka sa masa lokaci to mai zuwa ne, da izinin Allah zai zo. Yace ruwan sama da yake sauka, da tsirrai, da rayayyun abubuwa, dukkan halittu, da matattu, da dare wanda yake mai duhu, da sama wacce take mai taurari, da taurarin da suke haskawa, da ruwa koguna kogi-kogi wanda ake samu, da hasken gari, da duhu, da ranaku, da samun mutum na ƙwarai da wanda yake mai saƙo. Ya ce to wannan akwai labaruka da ake so ka fahimta a ciki. Sannan a cikin ƙasa ita ma akwai izina da za ka ɗauka. Saboda haka yake cewa da sama kuma da take an rufa ta gaba ɗaya, da taurarin da suke ba sa gushewa ba sa ƙarewa, da kogi shi ma wanda baya ƙarewa, kullum za a samu wannan da izinin Allah subhanahu wataala. Za mu taƙaita, akwai ƙarukan bayani insha Allah za mu ci gaba akan wannan adilla wanda suke akaliya, dalilai na hankali da ake baka ka tabbatar da tauhidi ga Allah subhanahu wataala. Za mu ci gaba. Allah ka datar da mu abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, wanda suka mutu Allah ka ji kansu, ka yi musu rahama, ka yafe musu, ka sa aljanna muku masu baki ɗaya. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Ka sa aljanna ita ce makoman mu baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka yaye musu, Allah ka tashi kafaɗin su, Allah ka sauƙaƙa musu. Rashin tsaro, wancin rayuwa, tsadar rayuwa, talauci, musiba, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.